Kin ga wata gindin itaciya can. Zo mu je ki huta saboda kin ga babu ruwa a ciki. Bara in je ne ki dan jira ni, yanzu zan dawo ko? Ikon Allah.
Amadu, an samo ruwan? Ba ni in sha. Amadu, mu tai.
Hai. Hai, to mu tai.
Amadu, mu da muka yi gudun hijira kuma ya muke bin nan?
Hai. Na shafa'a ne. Zinatu! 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 Zinatu!
Wa Saidu kai? Saidu! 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 Saidu!
Hai Datti. Wannan wani rashin mutunci ne, har gida babu sallama.
Yo, da akwai rashin Akwai rashin mutuncin da ya wuce ka riƙe min yaro na?
Ka shigo min gida. Wani yaro naka?
Zinatu.
To ina Amadu na?
To Amadu banza.
Shin za ka zo har gida naka tambaya na Zinatu naka? To lalle ilalla ka fito min da Amadu.
Ka fito min da Zinatu. Na baka kwana 2 kacal. Kacal. Wallahi in baka kawo mini Zinatu ba ko? Oyo. To wallahi kana shan sauro.
Haba bawan Allah. Me Saidu ya maka balantana Amadu?
Yo to Saidun banza balantana Amadu. Wane ne Amadu? Ana magana Saidu, kina magana Amadu, Amadun banza. Wallahi in baka ina
Ka kawo min Amadu na kawo min shi na mai tabbatar ma.
Idan haka kuskure baka yi wannan. Allah ina kana shan sauro.
Wallahi ka fito min da Amadu.
Kana shan sauro.
Da gaske?
To kai sai ka fita ka je ka nemo su.
To shin ina zan nemo su? Ka rabu da shi da Allah.
Lafiya Jume, na ganki shiru.
Jume tana da lafiya mana.
Jume kenan, na san komai akan Tanko. Ai Jume, na sha gaya maki. Yaron nan ki riƙe shi amana, kin she ba amana ba ne Jume. Yau gashi. Yau kwanan shi 2 baya gida. Ko da yaushe in na she maki zan maki faɗa, sai ki she ke ba haka ba. Ke yaron ki. Shin shi Tanko ba yaron ki ba? To yau gashi.
Kwana 2.
Sai ya kwana 100 ba ki gan shi ba. Kaushe in wuce.
Ka yi haƙuri.
Na sake kaushe in wuce. Ko da yaushe ke ne musiba da yaro. Ke ga ki mai yaro. Na she Jume, Jume, amana she, amana she Jume.
Na ce ta yi haƙuri.
Ke ta shafa.
Salamu alaikum.
A'a.
Iro.
Gida.
Na'am.
Sannu.
Ina wuni?
Lafiya.
Gajiya, na ce in kawo maka fura.
To barka da zuwa. Wannan furan duk namu? To yau ina kika baro Jaitu?
Zaitu kuma? Dama ina so in gaya maka. Zaitu tana yin ɓatanci a kanka a cikin gari, tana gaya ma jama'a mugun magana a kanka.
Zaitun ko?
Wallahi ina so ka ƙyale wannan yarinyar. Ka dube ni mana ka gani, kana maganan Zaitu. Na fi ta, na fi Zaitu komi, ka duba mana Iro ka gani. Na fi ta komi.
Gaskiya kan kina da kyau. To shikenan, bari zan samu Zaitun, duk shawaran da muka yanke da ita za ta ji.
A'a, ba sai ka yi shawara da Zaitu ba. Ka bar magana a cikin zuciyarka.
To shikenan, tunda ba kya so Zaitu ta ji, sai mun haɗu.
Kai ma ban da kai, kana ɓata lokacinka akan Zaitu. Ka dube ta mana, ba ta da kyau. Ya kamata ka dinga tsaya ma irinmu. Za ka zo zance gidanmu anjima?
Kina son zo gidanku zance?
Ina so ka zo zance
mana. To shikenan, sai kin gani. Sai na zo. Na gode.
To sai anjima.
Macuciya, a sai baki da kirki? Eh? Baki da mutunci? Duk sanda nake miki, ni zaki je ki kwashe mun saurayi, kin wanke kafa kin tafi wurin shi, duk abin da ke faruwa wallahi tallahi ya zo kunne na. Akan me zaki wanke kafa ki kwashe ki kai mai fura da nono ma saurayi na da za mu yi aure? Ki ce kina son shi, wani na bi gari gaba ɗaya ina zagin shi, ni waye waye, ba auren shi zan yi ba, ai duk abin da ke faruwa gaba ɗaya ya kwashe ya gaya mu. Don me? Ashe haka kike, baki da kirki?
Ke, dakata.
A'a, sai an gama magana na. Akan me na riƙe ki zuciya ɗaya? Eh, a sai kina yawo da ni da zuciya 10 ne ban sani ba. To ni wallahi tallahi in gaya miki, daga yau na daina yin kawaye. Bari in gaya miki. Saboda wallahi tallahi kin koya min hankali. Ya zaki ƙwace min saurayi? To Ubangiji Allah ya sa yana so na. Duk ƴan mata sun fi duniya nan kyau. Wallahi tallahi ni yake bai kallon kowa da gashi sai ni wallahi.
Ki dakata, abin ya ishe ni Iro, eh da gaske ne. To na ce ina son shi.
Me kika ce, kina son shi? Kina son shi?
Ina son shi.
To wallahi tallahi sai na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Eh? Ni da ke wallahi.
Ai, Amadu, yanzu su Gwaggo su Baffa suna can suna ta neman mu.
Aiko.
Ko dai mu koma gida ne?
Ai Ahmadu, ma koma gida tun yanzu? Ahmadu, ya kamata mu ɗan gina bukka a gurin nan, kaga sai kwanciya muke yi a gurin bishiya in dare yayi. Mu gina bukka mu shiga mu kwanta mu bacci.
Ai a ce yanzu mun gina bukka mu a cikin gurin nan, kin ga ai shikenan mun samu gurin zama kenan dindindin, ba magana komawa gida ko?
Ko da yake ba yanda za mu gina bukka a gurin nan mu shiga mu zauna. Ai shaiɗan ya shiga tsakani. Kaga ai ba mu yi aure ba.
Haka ne. Yanzu kin ga ya kamata a ce mun ɗan gangara dan na fara jin ƙishin ruwa.
To, mu gangara.
Ai to kin ga irin wannan zaman da muke ta yi a cikin dajin nan ba kayan ganye-ganye da muke ci, dole za mu
Kina waje ne?
Eh, ina waje ne.
So in yi mata magana. Hai goggo, wannan ɗauri da aka yi wa yaya Tanko, shi ka ba ɗanki ba? Ya kamata a sake shi.
Haka ne. Kalla.
Goggo.
Wannan yaro ba yaro na ba ne.
Ha? Goggo, ba fa yaron ki ba.
Ba ni ne na haife shi ba. Amma zan baka wani labari.
Ha, Jume za ta sha ruwa, Jume. Yawwa.
Ta ɗebo mana.
Da yardar Allah, Jume. Ho, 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 ho. Jume za ta sha ruwa.
Za ta sha, ta bani.
Jume, Jume ba ta ruwa ce ba. Hai Jume. Jume.
Ta bani.
Aradu ba ruwa ne ba, jariri ne.
Hai Jume! Hai Jume!
Alhamdulillah.
La ilaha.
Neman magani ta ƙare.
Ba ta ƙare ba. Kika san ko aljani ne?
Alhamdulillah.
Jume, Jume, ba za ki ɗauki yaron nan ba.
Tana so, tana so. Tana so dai.
Hai, aradu da mutum.
Akwai jini a ruwa.
Jume. Eh, Jume, eh, Jume. Allahu akbar. To Jume. Eh, Jume, eh, eh. Him. Eh, Jume.
Allah ta raya.
Amin. Ai ta ce ta juya hanyar gida. Ta juya, Jume.
Ta ce maganin haihuwa ta
Zo mu. Mu tai Jume, mu tai Jume, shiga gaba Jume.
Ta duba baya, ta duba baya.
Ta je, ta je Jume.
Haka aka yi, goggo?
Haka aka yi.
Da kin sake shi ya tafi, ya nemi iyayen shi?
Kalla, ba zan sake shi ba. Kalla, in na sake shi za a man dariya. Ka bar shi ya zauna a haka.
To, shikenan goggo. Bara in tafi kiwo, ko?
To.
Sai mun dawo.
A dawo lahiya.
A dama mafarata.
To. Iro, Iro, kai Iro, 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 tsaya.
A'a, Jaitu.
Haba Iro, ase baka da mutunci? Eh Iro, yanzu zaka ci amana ta? An ce mun kana soyayya da Jidda. An zo an gaya mun kana soyayya da Jidda, aka ci mutunci na, aka ci amana na.
Jaitu, lafiya ko gaisawa ba mu yi ba kin fitar da irin waɗannan munanan kalamu kina gaya mani?
Ase ina kaman kai ɗan arziki ne, ashe Iro zaka ci mutunci na?
Ni?
Eh.
To bana soyayya da Jidda.
A'a, kana yi.
Wanda suka gaya maganar nan sun ce mun kawai kana soyayya da Jidda. Kawai ba za su yi mun karya ba. Kuma an ce an gan kana zuwa gidan shi.
Eh to, maganar zuwa gidan su Jidda kam ina zuwa gidan su Jidda. Amma ba maganar soyayya ke kai ni gidansu ba.
Me yake kai ka gidan su Jidda? Lokacin da ka ga mu tare na ai kana kallon ta sama da kasa. Ashe dama abu da kake so kai mun zagayen baya kenan. Saboda Allah fa, shi sana kana wani kallo kallon ta a ɓoye hakan nan.
Jaitu, na gaya miki ba na soyayya da Jidda.
Ashe kai ba dan halak ba ne? Eh Iro? Yanzu kai ba dan halak ba ne, ni yanzu zaka ci amana na?
Jaitu, ni kika buɗe baki kika gaya wa irin waɗannan munanan kalamu?
Ni da gaskiya ka bani kunya wallahi tallahi.
To shikenan. Amma ai kin san ana son ƴa mace kam tun kafin ta shiga gidan mijinta ta nuna mashi cewa ita idan ta shiga za a zauna lafiya. Irin waɗannan kalamun da kika gaya mani gaskiya sun girgiza ni, sun tsoratar da ni. Domin ko a musulunce an ce aljannan ƴa mace kam ai yana ƙarƙashin tafukan mijinta ko? To an na aure ki za ki zauna a karkashina. To tun yanzu kin fara gaya mani maganganun banza. Maganan aure kam yanzu tsakanina da ke ina gani na dakatar.
Kai ka sani. Zan ɗau mataki.
Hannatu! Wayyo, Hannatu, wayyo, wayyo! Hannatu, wai! Hannatu! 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 Wayyo, Hannatu, wayyo, Hannatu, wayyo! Hannatu, wai! Hannatu! Hannatu! Wai, Hannatu, wai, Hannatu, wai! Hannatu!
Lafiya?
Hannatu!
Lafiya mai gida, me haka? Lafiya? Me ya faru?
Saidu, Saidu!
Ina Saidu yake?
Shi ne zai kashe ni.
A to ka kwanta a zuciyanka ba dole kai mafarkin zai kashe ka ba, ina yake to?
Saidu, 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 Saidu.
Ina yake? Ina Saidun yake? Ka bi ka ajiye mutum cikin zuciyanka, zai kashe ka, zai kashe ka, to ina yake? Na ga maka ka je kai ƙoƙari ka san da za ku sasanta da kai da shi. Ka ki. Sai ka zo ka yi ta kwanciya kana ta faman kiran sunan shi, tun ɗazu ina jin kana ta Saidu, Saidu. Ina yake? Ni dai na ga maka sai da za ka je ku yi ƙoƙari ku sasanta da kai da shi. Na gaya ma.
Saidu, oh, Saidu. To ni ban kashe ka ba, kai za ka kashe ni ko? Shikenan.
Amadu! Zinatu! Me ya miki?
Ba komai.
Ba abin da ya same ki ko? Hai ko da ka tsaya da ka shi ubanki. Da sai kin shi ubanki. Tashi mu tafi. Tashi.
Iro mutumin kirki ne Iro. Duk abin na je na gaya mishi Iro zai an gashi ma. Kai, Iro. Allah ki Iro. Ware. Ware Iro. Iro, haƙuri za ka Iro.
Bata gaya maka irin shi mutuncin da ta mani ba?
Iro ta gaya mu duk labarin da ya faru. Ta gaya mu, ta gane kuskure ta Iro.
To me take nema tare da ni?
Dan Allah Iro.
Ki zarge ni da yin soyayya da kawanki, wato ni mashi amana.
Dan Allah, dan Allah, ka haƙuri, na tuba. Ka haƙuri Iro. Na tuba, ba za a ƙara ba. Allah ya yarda. Dan Allah ka haƙuri.
Ni ba mutumin banza ba ne.
Dan Allah ya haƙuri. Yanzu na gane kuskure na. Dan Allah Iro, ba zan kuma ba.
Iro, duk ta gane Iro, ka yafe mata. Ta gaya mu duk abin da ya faru.
Abokina, babu komai.
Iro, na ji daɗi Iro.
Ka yafe mun?
Amma ke kar ki kara haka.
Na ji daɗi.
Na ji daɗi Iro.
Aradu ba ki kai ni kishi. Ba ki ga yanda muke yi da su a sharo?
Eh.
Sai dai nuna masu ni jarumi ne.
To, Iro, ya magana zuwa hayi?
Maganan tafiya hayi yana
nan. Ka sa ku sai dawa fa a hayi.
Kwana biyu da ban zo ba, ka san mun ɓata da ita.
To, ba ku.
To amma yau ku saurare ni a dandali.
To, shi kenan, sai ka zo.
Kowa ya fito a ga abun bajintan da zan yi a dandali.
Ya ko tsaka.
A yau.
Mu je, mu je, mu je.
Mu haɗa hayi.
Jidda, har yanzu kana gaba da ni? Haba, ai bai kamata ba, komai ya riga ya wuce. Zo kusa mana. Haba. Sannu.
Yawwa, kina hutawa?
Wallahi ina nan ne.
Dan Allah ki haƙuri akan abin da ya faru.
Wallahi ba komai, ai ya wuce ai.
Ke ba wani ce in same ki in baki haƙuri.
Haba, ai ni ba na riko ai.
Sai na ji daɗi.
Ba na riko. Ni da na yi.
Insha Allah ba zan ƙara miki haka ba.
Shikenan.
Zaitu, Jidda har kun burge ni.
Dama an ce gaba ba shi da kyau.
Wallahi, ai da mun yafe ma juna ai. Mun dawo kamar da.
Dan Allah, Allah ya sa dai kin manta da duk abin da ya faru.
A'a, na manta, haba. Ba gashi ina miki dariya.
Dama za mu cikin gari, ko za mu je tare?
A'a, ku tafi kawai.
A haba, dan Allah, to ba ki wuce ba kenan.
A'a, bara wuce.
A'a, wallahi.
To shikenan.
Tashi mu je. To lallai ko na san kin huce.
Zaitu, a gaskiya ba wani abu ya kawo ni ba. Irin abun da ya faru a baya da ba na so ya sake faruwa. A gaskiya na zo in yi maki bayani ne akan abun da kika yi mani, ban ji daɗin shi ba. A duk lokacin da aka ce mutane biyu sun haɗu suna soyayya, dole ne a samu fahimtar juna a tsakaninsu. Zaitu, da yanda na yi tunanin hankalinki kam, na ɗauka kina da cikakken hankali sosai. To amma daga baya sai na zo na duba na gane ashe akwai yaranta a kanki. Kin nuna rashin yadda a tsakaninmu, wanda da kin zo kin bi ni cikin sassali, za ki tambaye ni ne kuma zan ba ki ansa yanda ya kamata kuma za mu fahimci juna. Na biyu kuma dole sai in kin yarda da ni. Idan aka samu cikakken yarda, za a samu cikakken soyayya mai kyau.
Yi haƙuri. Yi haƙuri.
Ya riga ya wuce. Banda Zaitu am da yaranta, a yanda kika bi ni cikin dajin nan a matsayina na jarumi, Ba kya tsoron da na hambare ki da kokara?
Har da kashi na ya bushe, ina tsoro.
Cikakken jarumi ne ni, kin sani. Da namiji ne ya bi ni a cikin dajin nan, da na hambare shi.
To ai ya wuce, ayi haƙuri. Ka ji? Haba saurayi. Da kai fa nake ji. Haba saboda Allah, ɗan yi dariya mana. Ko na ji sanyi sanyi. Ka ji?
Duk lokacin da kika yi maganan soyayya, kikan kashe mani jiki. To ki mai da hankali da kawarki don a yanda take nuna mani tana so na. Kuma ta nuna mani an kin shiga cikin gari ma zagi na kike yi. Amma ban yarda ba tunda na san halinki.
To kuma ka san ina son ka ko?
To.
Ina son ka sosai kuma ka sani. Wallahi tallahi amma kar ka damu, zan maganin ta wallahi. Wallahi tallahi ni da kai aure an yi an gama. Ka ji? Sai dai mutane su ji kunya. Wallahi ai ka san ina son ka saurayi na.
Yau za ki zo a dandali?
Zan zo. Insha Allah. Ka ji komai saurayi.
Sai kin zo yau kuma za ki ga sabon salo na kirari da zan maki.
To shikenan.
Allah nake gaya.
Na gode.
In har aka ce yau, ashe mu zo mun yi ruga a gurin nan. Gurin nan yayi kyau sosai. Hai.
Hai, ikon Allah.
Hai. Zinatu, ina kika shiga tuntuni? Ina ta neman ki a cikin daji nan ban ganki ba. Hai, wannan ba fa bil adama ba ne wannan. Wannan jinnu ne fa. Zinatu, ni ne fa. Ina kika shiga tuntuni?
To ya sunan bafana?
Ba sunan bafanki Datti ba? Zinatu. To hai ni ma ai sunan bafana.
Kuma sunan bafana Saidu.
Hai. Fa ai ni ma sunan bafana Saidu. Hai, wannan ba bil adama ba ne fa. To kai, hai, har gidanku na je. Sunan bafanka Balijo. Sunan gwaggonka Jume. Kuma duk abin da ya sa ka baro gida na sani. Amma hai ka ce wai kai ne Amadu?
Ko kana nufin karya zan ma?
Ko ku 'yan biyu ne?
Yanzu ke ni ne baki gane ba, Zinatu? Eh to hai, a gaskiya fi sabilillahi ni ba sunana Amadu. Gaskiya ni sunana Tanko. Aha. Ya haƙuri. To kin ji daga inda ya fito. Hai, zo mu tafi. Hai. Amadu, Amadu, ina so ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka, Amadu. To taimakon me kake so in yi maka kuma yanzu?
Taimaka mun, ka san abun da ya sa na baro gida.
Kuma idan ka bani a nan, nan cikin daji ne, me zan zauna in yi a nan? Kuma haka ne. To yanzu ke kawai kin ga yanzu tun da mun shigo cikin gurin nan kuma mun sha wuya sosai, kawai mu koma gida. Kin ga dai yanzu abubuwan da yake wakana a ciki ko, gwara mu koma gida. To hai za ka iya bin mu gida? Zan je mana. Zinatu, mu tafi.
Amadu. Tanko. Tun ranar da kuka shigo gidan nan, na tabbatar maka cewa ku 'yan biyu ne a tsakanin.
Ai to, baffa, dama ni tun kafin mu bar garin nan da ni da Zinatu, akwai wani tambayan da nake so in yi ma sai kuma nake mantawa. Wai shin menene yasa idan kana kallon wannan takobin sai in ga kana yin hawaye?
Ladu, shiga ciki ki ɗauko mata takobin.
Gashi.
Amadu.
Baffa.
Tanko.
Baffa.
Wannan takobi shine wanda aka kashe mahaifiyarka.
Don Allah ka riƙe shi amana.
Allah.
Ka ji? Amana. Ni fa duk wanda ya ci amana na, duk fa wanda ya ci amanar Saidu, wallahi ban yafewa.
Ba za shi ba, Allah ya yarda Datti.
Shikenan. Sai in mun ga juna kenan.
Allah shi dawo
mana. Eh. To, Danejo.
Za mu koma.
Eh. Na fa riga na gaya maka.
Allah shi kiyaye. Hey! Hey, Datti! Yau asirinka ya tonu.
Baffa.
Ka zama mai haƙuri fa.
Saidu. Ka zamanto mai haƙuri da yafiya.
Amadu zo, Amadu dawo, dawo zo masoyin raina.
Ba zan zo ba Zinatu tawa, dan baffanki baya sona.
Amadu ya kake ta guduna, laifin menene mai suna? In ka ganni kake kyara na, furta mun ka zama yafewa. Amadu zo, Amadu dawo, dawo zo masoyin raina.
Ba zan zo ba Zinatu tawa, dan baffanki baya sona. Ba ke ce kika yi laifin ba, ba kyaranki nake ayi ba, kuma ƙaunar ki ban yanke ba, amma aure ne bai yiwuwa.
Amadu zo, Amadu dawo, dawo zo masoyin raina.
Ba zan zo ba Zinatu tawa, dan baffanki baya sona.
In ba ni ba ne to waye, ka faɗi kar da ka yo shayi, kar ka sa zuciya ta bulayi, ta shige cikin duhu ta macewa. Amadu zo, Amadu dawo, dawo zo masoyin raina.
Ba zan zo ba Zinatu tawa, dan baffanki baya sona.
Amadu zo, ya ka zo masoyina. Amadu masoyina.
Zani faɗi ki zan sauraro, fansa zani ɗau ba tsoro, ya kashe gobe bai jin tsoro, a ni ma ban ƙyale ba.
Amadu zo, Amadu dawo, dawo zo masoyin raina.
Ba zan zo ba Zinatu tawa, dan baffanki baya sona.
Amadu waye ya taɓa ka, ka faɗa mun za na Masoyin raina.
Ba zan zo ba Zinatu ta ba, dan babban ki baya sona. Kar da ki zam kina furtawa, dan na san baki iyawa. Hannu idan ya yi ruɓewa, mai shi alibe yankewa.
Amadu zo, Amadu dawo, dawo zo masoyin raina.
Ba zan zo ba Zinatu ta ba, dan babban ki baya sona.
Amadu ya kake ta bulayi, ka faɗa mun gabar yin shayi, kowa ne ne ban shayi, a rada nisan ban kyalewa. Amadu zo, Amadu dawo, dawo zo masoyin raina.
Ba zan zo ba Zinatu ta ba, dan babban ki baya sona. Zinatu zan faɗa miki yanzu, babban ki ya kashe mun goggo. Na yi rantsuwa ba zan ƙyale ba, aure da ni da ke bai yiwuwa.
Dami ya tsinke a gindin kaba. Dama yanzu nan magana ma yake.
Saidu.
Datti, na daɗe ina neman ka. Allah bai sa mu haɗu da kai ba. Na je duk inda nake tunanin zan same ka ban same ka ba. Amma Allah bai haɗa mu ba sai yau.
Sa'idu, kakka furta kalamin da bai da kyau akan aminin ka. Domin baka san da maganar da muke.
Saidu.
Datti.
Saidu.
Ina fatan ka gane takobin nan.
Sosai kam. Don Allah don Annabi duk abin da kai mini kayi daidai. Amma ina roƙonka don Allah don Annabi Saidu, ka yafe mini abin da na yi maka. Wannan duk abin da ya faru wallahi sharri ne na shaiɗan. Kaji? Don Allah don Annabi.
Sa'idu, tunda har Allah ya sa ya tsuguna yana roƙon ka gafara, to ka gafarta mishi, domin Allah subhanahu wata'ala ma muka mai laifi mu roƙe shi ya gafarta mana, balantana mu. Ka yafe mishi a samu maslaha a wannan al'amura.
Na she ka yafe mani.
A fuskanci juna. Ko?
Danijo? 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 Bani ruwa nan. Hai. Danijo, aure da daɗi.
Wallahi mai gida, aure da daɗi.
Yanzu da da ne ba mai mun haka.
Wallahi mai gida.
To amma Jinido, akwai wani abu da yake bani tsoro.
Me yake baka mamaki?
Jinido, abin da yake bani tsoro yau a ce Datti ya dawo garin nan. Ina tsoron haɗuwa na Datti.
To mai gida, abin da zan ce da kai, ka zamanto mai haƙuri da yafewa.
Gaskiya ne. Yasa ina da haƙuri yadda ya kamata. Datti tashi. Datti, na yafe maka.
Allah saka da alkhairi.
Sauran abin da ya rage maka, kai da mai duka.
Alhamdulillah. Ina roƙonku da ku yi musabiha.
Saidu, na gode da yawa, na gode kaji. Amma maganan yaron ka fa, Amadu.
Yo Datti kuma wannan. Yo duk abin da ka yanke ai yayi.
Maganan shi da Zina.
Duk abin da ka yanke ai yayi, Datti.
Yo to ni abin da ka mini ma ba dole ne in saka maka ba? Koko?
Gaskiya.
Mu ƙarasa gida.
Mu ƙarasa dandali.
Mu je dandali, mu je mu haɗu a dandali.
Mu je dandali.
Na gode, na gode ƙwarai.
Wallahi an samu.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi.